Oga Umar soja daban.
Kai sai da mutan Kano mai dambe. Tura zai tafi da 1 million. Na uku zai tafi da 500,000. Naira miliyan 1.5 za a raba wa makaɗa, a raba wa 'yan jarida, a raba wa 'yan dambe da sauran ma'aikata. To ga dambe, la ilaha illallah. Kai Murtala, kai Murtala, wura uban da kai, kai Murtala. Bari ga ya maka na zo dan bube. Ina ne? Ina ne? Ga damben nan. Shagon Bahagon Sani mai Maciji daga ɓangaren kudu, Sakako shagon Sani kudu mana. Mana sana muna kai kallo. Gaba bakwai baya bakwai. Na hulfu sa'atun ga damben nan. Gaba bakwai baya bakwai. Sabun sabun. Ɗan jihar Kano mai dambe. Sabun sabun. Ɗan jihar Kano mai dambe. La ilaha illallah. La hawla fi sha'atillah. Shafa mai gaugawa. Sakako shagon Sani, bura uban nan kai. Wani Allah na. Bakwai. Gaba bakwai. La hawla fi sha'atillah. Wai. Bura uban nan kai. Ya kai. Bakwai ya yi ruwa. Ai haƙuri da yadda Allah ya aiko shi kenan. To, ya isa.
Biyu na jawar. Allah shi kai wadansu. Mai sama ga awara hannu. Ya biyu na Jafar kura. To. Wani gada ba kana banza.
Kowa ya kada a shiga ma. Kowa ya kada a shiga ma.
Da kai da shagon mama kuma ba na Garba ba ya fi ba. Mai sama ƙara dama zaki shagon mama. Sannan ka iya. Daga ba ya kadi na nishaɗi ta zo. Zaki da mana goba mu an gura mu amma da mu ka shan kunu. Alhaji mu an gura mu amma da mu ka shan kunu mu shafa ga ciki. Kuma ya rage masa aljihu. Sannan mu da kama jamu kashi. Alhaji Alfa na Tsagero, arzikin ka Allah ya ƙara da ɗashi. Ina baba na Ibrahim wata ba'u wata.
Za su ba mu dandan guda huɗu, kudu za su ba mu dandan guda huɗu. 10 ga wata za a fara dambe. Na ɗaya za a ba shi mashin, na biyu za a ba shi 300,000, na uku za a ba shi naira 100,000. Sannan duk wanda ya participating, in ka haɗa ka faɗa a yau, to za a baka naira 20,000 a ranar final. Mawarauta labarai suna da naira 50,000. La hawla fi sha'atin lahi. Sannan kococi guda uku, coach na arewa yana da naira 20,000, na gurmada yana da 20,000, na kudawa yana da 20,000. Sannan duk wanda ya ci mashin ba zai ɗauka ba, ba za mu baka makulli ba sai ka ba wa makaɗa naira 100,000. Mashin na hannunmu. Bura uban nan kai, la ilaha illallah. Wai mu ko ne mu faɗi mu huta, wai mu ko ne mu faɗi mu huta. Na rantse da Allah da gudu gara kai, wai ko wannan ba za ka iya ba. La hawla fi sa'atillahi. Wai ni Allah na ya isa maka. Wai kai tura ure zare zare ya buga zare hula ni gule hula hula ni gule. Sakako ya shirya, ɗan Halifa ya shirya, ha shagon Jamilun Bangi ka shirya, Bahagon Garkuwa.
Ka shirya, shagon jami'in banki ka shirya, baban garkuwa ka shirya. La haula fi sha'atin lahi da kaga ba kama dogon bahagon sanin mamma da shi da dogon koko bese. Wai Allah, oya, wai Allah, kura uban da kai. La haula fi sha'atin lahi. Na rantsa da Allah akwai shari'a da ni da ɗan auta, akwai shari'a da ni da ɗan auta, dan ba haka da baka shi ba, wallahi ba haka da baka shi ba. Kura uba, wai Allah, wai kai, inna lillahi, ya ci da zuci baya da riba. La hawla fi sa'atillah, la ilaha illallah. Ya ki sabon bako, jama'a sun koma, jama'a sun koma kudu. Bula uban nan kai, jama'a sun koma kudu, amma mutanen dangi, wai Allah, duk za ku ci uwa ku. Wai ni Allah, inda da guda guda ake gayya, na san ba a kai mana iro. La ilaha illallah. Kai wani mai kiɗin turu, kai wani mai taɓa fata, ni na san inda da guda guda ake ganga ba a tsarma dan iro. Bula uban nan kai, a sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa. Shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Chief of Staff, Honorable Abdulkadir Andaje, wanda za a fara shi a 10 ga wata. Bangaren kudu za ku ba mu sunan 'yan dambe guda huɗu gobe idan Allah ya kai mu, amma waɗanda suke a garin Katsina, saboda ba za mu kama ƙaruwa ba, wani na can ya zo ya ci banza. Wa'annan da ake wahala da su na gidan nan za a ba da mutum huɗu. Daga ɓangaren Jamus za ku ba mu mutum huɗu gobe idan Allah ya kai mu. Ɓangaren Gurmaɗa za a ba da mutum huɗu gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan za ku gaya ma sarkin yamma da shi da dakta, amma a gobe muke son sunaye su zo hannunmu, saboda 10 ga wata za mu zaɓe kuma za mu fara dambe. Damben da na mashin za a yi shi a kwana 10 ne zuwa kwana 14 a yi a gama. Na farko zai samu kyautar mashin, na biyu zai samu ₦300,000, na uku zai samu ₦200,000. Sannan duk wanda ya buga a wannan mutum 12, ko yau ka fara aka buge ka, kana da ₦20,000 wanda za ka je ka sha ruwa, in ji mai girma chief of staff ya ce a baka ka je ka sha ruwa. Sannan 'yan jarida suna da ₦50,000, in ji mai girma chief of staff. Sannan duk wanda ya ci mashin ba zai ɗauki mashin a hannunmu ba sai ya ba wa makaɗa ₦100,000. Idan baka zo da ₦100,000 ba, ba za mu baka mashin ba. Za mu fara wasa 10 ga wata. Idan Allah ya kai mu gobe, a ba mu sunaye da hotunan 'yan wasa, za mu buga bana kuma za mu ba kowa nasi nashi. A yi maka nasi ka zo ka bada kowa ya gani wanda zai buga wannan wasa 10 ga wata idan Allah ya kai mu.
Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato. A madadina na ciyaman da ciyaman na Arewa da shi ciyaman na Gurmada, muna godiya da wannan dama da aka bamu. Da fatan cewa za a yi wasan nan lafiya, za a gama kuma lafiya. Sai dai ba komai ba, muna son mu yi roƙo. Mu dai ba mu da garin da ya wuce Katsina, kuma ba mu ƙarya da duk inda ya kai da ya kai Katsina. So duk ɗan damben da zai buga wasa, in har ya buga fara wannan wasa, ko na kudu ko na Gurmada ko na Arewa, in har ya saki ya bar nan garin, to ku disqualify ɗin shi ko shine shago. Wannan doka ce muka bada, kuma muna magana ne da yawunsu. Sannan na ƙarshe, muna son don Allah don Annabi, duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yi adalci, a yi ƙoƙari a yi adalci.